Kuma kar wani ya ce wai akarmakumullahu kuke sanar da mu yafiya. Duk uban da ya ci kuɗi na, za mu haɗu a gaban Allah sai ya biya ni. Ita ce magana ta gaskiya, ita ce magana ta gaskiya. Bai yiwa ba a ban wutar lantarki ba da zan ɗan ga haske, ba a bani ruwan famfo ba, ba a gyara min hanya ba. Yanzu duba hanyar nan namu ta bypass, wallahi in ciki gare ka sai dai ya zube. In ciki gare ka kana biyo hanyar nan, wallahi sai dai ya zube. Ba abin da ya dame su. Da ne daga ƙasa zuwa ƙasa suke hawa jirgi, yanzu daga gari zuwa gari ma jirgi suke hawa. Kuma duk da kuɗinmu, duk da kuɗinmu. Abu na biyu, Annabi ya ce wal amanatu magnama. Idan mutane suka mayar da amana ta zame musu ganima, ku saurari zuwan bala'i. Ga hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce la imana liman la amanata la, wala dina liman la ahada la. Duk mutumin da bai iya riƙon amana, Annabi ya ce bai da imani. Duk mutumin da bai iya cika alƙawari, Annabi ya ce ba shi da imani. Ya ku al'ummar musulmi, ku ji tsoron Allah, ku kiyayi cin amana. Ya ku bayin Allah, ku kiyayi cin amanar junanku.